أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna Alhamis, 1 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Maris na shekara 2023 bayan wassalam. Kuma wannan ne zama na farko a wannan shekara ta 1440 da wacce ta yi daidai da 2023 na tafsirin Ramadan daga Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kamar yadda aka sani, wato wannan karatu ci gaba ne da tafsiri na Alkur'ani da muke yi a ranar kowace Juma'a. Cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, farawa da muka yi daga Suratul Fatiha, cikin yarda Allah mun iya kawowa ƙarshen aya ta 81 a cikin Suratul Ma'ida. Wato daga lokacin da muka soma yin tafsiri na shekara 2019 har zuwa lokacin da watan Ramadan ya taho, muka ci gaba, amma ba mu samu daman yi ba a shekara ta 2020, haka nan shekara ta 2021. Wannan ko ba mu kaɗai ba ne ba, saboda sanadiyya ne na wato COVID-19, wanda ya sa don yin ɗa'a ga wato umarni na hukuma ta jihar Kaduna, ya sa dukka ba a yi karatu a cikin irin wannan lokaci mai albarka ba na ainihin tara jama'a kamar haka. To amma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala mun kasance bayan wannan lokacin, shekarar da ta wuce mun yi tafsirin Ramadana. To ci gaba da muka yi har Allah ya kawo mu ga ƙarshen wato wannan aya ta 81 da ke cikin wannan sura, ma'ana Suratul Ma'ida. To a yanzu haka ɗin nan wato ci gaba za mu yi, za mu tashi kenan a yau daga aya ta 82 kenan, daga Suratul Fatiha zuwa aya ta 81 na Suratul Ma'ida, daidai kenan an karanta izu 12 kenan. Amma daga aya ta 82 da za mu tashi yau, an shiga izu na 13 kenan daga Suratul Baƙara zuwa wannan wuri. To wannan abun godiya ne, godiya muke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da haka ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kamar haka: a Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Wato abin da zaka taras a wannan rayuwa da kake yi, wacce ta ƙunshi yin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nisanta mutane daga bautan da ba na Allah ba, abin da zaka taras shine kamar haka: Zaka tarar da ainihin matsananciyar ƙiyayya, wato zaka tarar da ainihin matsananciyar ƙiyayya daga waɗannan da suke bautawa wani Allah. Wannan wato sunna ce da take ainihin tabbatacciya. Duk wanda yake yin kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, yake yin kira zuwa ga yaɗa irin wannan alheri, to zai yi fama da ƙiyayya. Amma waɗanda za su ƙi shi su ne Yahudawa da kuma waɗannan da suke bautan gumaka, ma'ana wanda suke bautan wani Allah. A duk lokacin da kaga cewa akwai matsananciyar ƙiyayya ga duk wanda yake yin kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da duk wanda yake yaɗa alheri irin haka, to wannan tafarki ne na wato Yahudawa da kuma waɗannan da suke bautan wato gumaka. Ushe sa Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ma annabin shi sallallahu alaihi wasallama wannan magana cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan, lalle ne zaka samu mafi tsananta ƙiyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani a cikin mutane baki ɗaya. Wanda suke tsananta ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani su ne al-yahud, ma'ana Yahudawa. Su Yahudawa su ake ce ma Banu Isra'il. Kusan dukkanin annabawa zuwa gare su aka aiko. To amma saboda ƙiyayyarsu da hanya ta Allah subhanahu wata'ala, sun kasance suna kashe annabawa, suna ƙaryata su, suna kuma ainihin wato fitar da su daga garuruwan da suke. Sun kasance ma suna cewa irin waɗannan suna kawo tsiya, ma'ana suna kawo shu'umci. To abin da Yahudawa suke faɗi kenan. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala, dan ya tabbatar da zuciyar manzon Allah, don kuma ya rarrashe shi, ya tabbatar da shi akan haƙuri da ci gaba da abin da ya kasance a kai, sai yake faɗi mishi dama wannan shine tafarkin su Yahudawa da waɗanda suke bautan gumaka, ɗaya suke wajen wato tsananin ƙiyayya ga masu imani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi bayani bayan haka. Mun ji dai tsananin ƙiyayya daga ɓangare biyu ake samunta, Yahudawa sannan mushrikai. Sai ya ce kuma wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu, amma kuma lalle ne zaka samu a cikin mutane wanda suka fi su kusantar da soyayya ga waɗanda suka yi imani, ma'ana waɗanda suka yi imani ba sa samun tsanani daga gare su. Zaka samu suwaye waɗannan? Su ne allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce su nasara ne, ma'ana su suna kan tafarkin addinin da Annabi Isa ya yi kira a kan shi. Zalika, dalilin haka, bi anna minhum qissisin, domin a cikinsu akwai waɗanda suke su wato malamai ne, ma'ana malamai waɗanda suke sun san hanyar Allah, sun san addinin Allah maɗaukakin sarki. Wa annahum la yastakbirun, kuma lalle su ba sa yin girman kai. To a nan wato dalilin da ya sa aka samu tsananin ƙiyayya da su Yahudawa suke ma ma'abuta imani, ga dalilin. Alhafiz Ibn Kathir rahimahullah yana takaita zancen cikin cewa wa ma zaka illa li anna kufra Yahudi inadun wa juhud. Dalili, saboda kafircin da Yahudawa suke a kai, shi kafirci ne na an ga gaskiya a kita, ma'ana kan gare ma gaskiya, da kuma yin jayayya da ita gaskiyan, sannan kuma da yarbar da ma'abota gaskiya, da kuma gimtse ma mutane, da tauye ma'abota ilimi, ma'ana a tauye su, a daƙile su. Saboda haka ne dalilin da yasa kenan, walihadha qatalu kathiran min al-anbiya, dalilin da yasa suka kashe annabawa masu yawa kenan. Hatta hammu bi qatl rasulillahi ghairi marra, har ma sai da suka yunkurin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba so ɗaya ba. Wasammauhu, suka sa mishi guba, wa saharuhu, kuma suka mai sihiri, duk da burinsu ne su kashe shi.
Wa alabbu alaihi ashbahum min al-mushrikin alaihim la'ainullahi almutatabi'a ila yawmil qiyamah. Wanda suka amsa irin wannan hanya su ne wato waɗanda suka yi kama da su daga cikin mushrikai, wato tsinuwar Allah wasu na bin wasu su tabbata akan duk wanda suke irin wannan hanya. To Allah maɗaukakin sarki akwai magana da ya yi na sanadiyar da ta sa wato su waɗanda suke kan addinin Nasara ba sa ƙiyayya ga ainihin waɗanda suka yi imani. To yanzu a nan za mu ce duk waɗanda suke Kiristoci ba sa ƙin ma'abota imani, suna da kusantar da soyayya a gare su. To shine ya kamata mu fahimci me ake nufi da haka. To nan malam yake cewa ma'abota ilimi na da zantuka uku game da wannan magana, kamar yadda al-Imamu Tabari ya ambaci zantukan baki ɗaya. Yace inna hadhihi al-aya wallati ba'daha nazalat fi nafarin. Wannan aya da wacce ta gaba ta zo bayanta an saukar da ita ne game da wasu mutane qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka taho wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, min nasara al-Habasha, daga cikin Kiristocin wato ƙasar Habasha, Ethiopia kenan. Walamma sami'ul Qur'an, a lokacin da suka ji manzon Allah yana karanta Alqur'ani, aslamu, sai suka musulunta, wa tabu'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine soyayyar da ake nufi kenan. Wa'anda suke su daga cikin malaman, saboda sanin su da gaskiya, a duk lokacin da suka ji Alqur'ani, bayan da ba su taba ji ba, yanzu suka ji, za su musulunta kuma za su bi manzon Allah. To wannan shine abin da ake nufi kenan. Zance na biyu, annaha nazalat fi Najashi malikil Habasha. Wannan aya an saukar da ita ne ga wani sarki mai adalci wanda manzon Allah, lokacin da sahabbai suka shiga cikin tsanani, yayi musu nuni da cewa su yi hijira zuwa wurin. Kenan lokacin da musulmi suka yi, shine wurin da musulmi suka yi hijira na farko. Musulmi ba Madina suka fara yin hijira farko ba, sun yi hijira ne zuwa ƙasar Habasha, kuma sun samu sauƙi. Ya saukar da su a masauki na karramawa, masaukin da yake kusa da gidan shi, cikin darajawa, cikin mutuntawa. Kuma ya ce zai sa kafan wando ɗaya ga duk wanda ke zagin su ko ya ɓace su ko yake tsokanar su. Kuma an kawo mai rashawa ta kaman kayayyaki na wanda babu su a nan garin wato Habasha daga wasu mutane biyu. Lokacin ɗaya daga cikin akwai Amr ibn al-As, kafin ya musulunta. Suka ba ainihin wato sarakuna, wato kenan dogarai, duk wani dogari da ke garin sai da aka ba shi cin hanci. Kuma an ba shi cin hanci, sai a ce akwai wani abu da muke nema a wurin sarki, kaji akwai wasu yara wawaye marasa cikar hankali, sun ƙi addinin jama'arsu kuma sun gudu sun taho nan wurinka. To su jama'arsu da yake sun damu da su, shine suka aiko mu domin mu zo a ta sake su a koma da su gida. Da Allah idan wannan magana ta taho ka ba mu goyon baya. Haka duk suka yi, suka ba shi ma sarkin. To shi kuma saboda adalcin shi, sai ya zamanto cewa wannan magana da ta zo mishi da suka da aka musu, ya ce na buƙatar diya gansu. Aka taho aka yi magana, suka ce suna sukan Maryam. Ya tambaye su, ya ji babu maganar suka. Suka ce suna wulakantar da Isa ibn Maryam, suna cewa bawa ne. Aka yi musu tambaya, suka ce bawan Allah ne, manzan Allah ne, kuma kalmar Allah ce, sannan ruhi ne daga Allah. Sai ya ce to ai wannan Annabi Isa bai ƙetare wannan maganan ba, wannan ne maganar da aka tabbatar mishi da akai. Kuma yanzu ni Allah da ya bani mulki na, wace rashawa na bayar? Mutane da suke min da'a, wace rashawa na bayar akai? Saboda ku karɓi kayan da ku to da shi, ba na so ku koma, kuma wannan mutane babu wanda zai tsangwame su. To wasu daga cikin malamai, kamar yadda ainihin shi wato al-Imamu Tabari ya kawo, suka ce wannan aya ana nufin shi ne da ire-iren shi. Sai na uku kuma aka ce innahum qaumun kanu ala shari'ati Isa alaihi salam, su ne jama'a da suka kasance akan shari'a ta Annabi Isa, amincin Allah tabbata a gare shi, min ahlil imani, daga cikin masu imani wanda sun yi imani da shi, sun kasance kan shari'ar shi. Falamma ba'atha Allah ta'ala dhikruhu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam amanu bihi. A lokacin da Allah madaukakin sarki wanda ambatan shi wato ya ɗaukaka ya aiko da annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dama jira suke, sai suka yi imani da shi. To su ake nufi.
Wannan ra'ayoyin kenan guda uku. To amma wanne ne ra'ayin da yake abin rinjayarwa a cikin wayannan ra'ayoyi? Shine al-Imam Tabari yake cewa was-sawab, amma abin da yake daidai a ciki, fi zalika min al-qawli indi, a wurina, an Allah ta'ala wasafa sifata qaumin qalu inna nasara. Allah madaukakin sarki wayannan mutanen da suka ce su nasara ne, ma'ana mataimaka ko mabiya addinin Annabi Isa, Allah ya siffanta su cewa anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam yajiduhum aqraban nasu widadan li ahli al-iman billahi wa rasuli. Lalle ne annabin Allah zai tarar da irin su, zai same su ga sufofin su, su ne mafi kusancin mutane wurin soyayya ga ma'abota imani da Allah da kuma manzon shi. Walam yusammi lana asma'ahum, ko bai ambata mana sunayensu ba. Wa qad yajuzu an yakuna urida bidhalika ashabun Najashi, zai iya yiwuwa waɗanda ake nufi su ne jama'an Najashi. Wa yajuzu an yakuna urida bihi qaumun kanu ala shari'ati Isa, zai iya yiwuwa kuma mutanen da ake nufi, tunda Allah bai ambata mana sunansu ba, mutanen da suka kasance ne akan shari'an Annabi Isa, fa adrakahumul Islam, musulunci ya riske su, fa aslamu, sai suka musulunta, lamma sami'ul Qur'an, a lokacin da suka ji Alqur'ani, wa arafu annahu alhaq, kuma sun tabbatar da cewa lalle Alqur'ani gaskiya ne, wa lam yastakbiru anhu, sai da ba su ma Alqur'ani girman kai ba. Mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da ake nufi din, yasa ake cewa zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Wannan dalilin da yasa haka ta ita wannan soyayya. To kenan wannan an nuna mana kenan Kiristocin da ake nufi ko nasaran da ake nufi masu ainihin wato kusantar da soyayya, ko su ne ke da kusancin soyayya ga masu imani, su ne wanda suka kasance a irin wannan siffa. Wannan su ake nufi, abin da yake nuna mana kenan. To amma me dalilin da yasa suka zama haka? Allah ya faɗi, ya ce zalika, dalilin da yasa su ba su zama kamar Yahudawa ba, suka zamanto cewa suna da kusanci ga ma'abota imani wajen soyayya, bi anna minhum qissisin, domin a cikinsu akwai malamai, wa ruhbanan, da akwai kuma wanda ibada ta dame su, su babu ruwansu da duk wata hayaniya da tsangwama, sai dai na su ibada. Ai qarubat mawaddatu haula'i alladhina wasafa Allahu sifatahum lil mu'minin. Soyayya wa'annan ta zamanto ta yi kusa ne ga muminai kamar yadda Allah ya siffanta su, min ajli anna minhum qissisina wa ruhbana, dalilin saboda a cikin su akwai wa'anda suke malamai masu kuma yin ibada. Sannan kuma la yastakbiruna anil inqiyad lil haqq, ba sa yin girman kai game da jawuwa wato zuwa ga ainihin gaskiya. Duk lokacin da gaskiya ta bayyana, ba sa yin girman kai wato game da haka. To wayannan ƙungiya ta nasara, dalilin da yasa hakan ya tabbata, kamar yadda al-Imam Tabari yake faɗi, yace li anna minhum ala shahadin fil ibada, domin cikin su akwai masu yin ƙoƙarin ibada, wa tarahumun fi diyarati was sawami, a cikin su kuma akwai masu yin ƙoƙari na yin ibada a cikin wato kenan wuraren ibada na Kiristoci, kamar coci coci kenan, churches kenan. Wa anna minhum ulama, sannan kuma cikin su akwai malamai, bi kutubihim, sun san littafin su, ba irin ƙarya da ake karantawa a cikin cocina ba, irin yadda zaka ji an ci an karanta ƙarya, ko ya ce shi prophet ne, ko ya ce ainihin wato kenan Ruhul Qudusi ya faɗi mishi, Allah ya faɗi mishi kaza zai faru, wane zai ci zaɓe, wane ne zai zama shugaban ƙasa, wane ne ba zai zama ba, da dai ƙarerai iri-iri da ake ji a yau suke faɗi. To ba irin wayannan ba. Wannan ma'ana abin da ake nufi, wayanda suke sun san littafin su ko ma abota karanta littafin ne, sannan kuma su ba sa nesa da muminai, dan saboda litawadu'ihim lil haqqi, saboda in dai gaskiya ne suna kaskantar da kai ga ita gaskiyan matuƙar sun santa. Wala yastakbiruna an qabulihi, ba kuma sa girman kai su ki karɓan gaskiyan, idza tabayyanuhu, in dai har gaskiyan ta bayyana gare su, domin su li annahum alu dinin wa shahadin fi, domin su masu addini ne ko masu wa nasiyati li anfusihim fi dhatillah, kuma su ma abota wato nagarta ne ga kawunansu ga abin da ya shafi wato zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisu kal yahud, basu zama kaman Yahudawa ba, alladhina qaddaribu bi qatl al anbiya'i wa rusul, wanda su sun saba kashe annabawa da manzanni, wa mu'anadatillahi, da kangare ma Allah, fi cin abin da Allah wa tarifi tanzili, da kuma ainihin abin da Allah ya saukar a canza shi, A kawo wani abu na daban a rubuta, kamar yadda Yahuda. To amma saboda sharrin Yahuda sai suka mamaye Kiristoci, suka ɓata Kiristoci, kuma su suka rubuta Bible ɗin, su suka rubuta ƙarerai, kuma suka dankwar da su a kai ne gaskiyan ta ci tura. Sai zamanto cewa waɗanda suka gane gaskiyan kuma suka kasa bi, ba dan kuma ba suna cin mutane, ma'ana su ga cin mutane saboda suna amfani da mutane, suna samun a nan take rayuwarsu ta ta'allaka mutane ke da shi. Ne dalilin da yasa kullum suke tayar, ba sa son a zauna lafiya, ba sa son a bar mutane cikin su gane addini, don saboda kada a nisanta da suke samu din. Wannan duk su ne dalilan Allah maɗauka.
وإذا سمعوا ما الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wato wa idza sami'u ma unzila ila rasul, irin wa'annan Allah ya gaba da siffanta mana su cewa wa idza sami'u, idan suka ji, ma unzila ila rasuli, abun nan da aka saukan ma wannan manzan, ana nufin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ai ko? Tara ayunahum, aka ga idanuwansu, nan magana kai tsaye da shi wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan magana ta shafe mu, cewa daga cikin sifan irin wayannan, a duk lokacin da suka ji abin da aka saukan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga idanuwan na zub da hawaye, ma'ana za ga idanuwan na cika da ruwa, suna zub da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abin nan da suka sani na gaskiya, shi zai sa zaka ga wato hakan tare da su, don wannan abin da suka sani din na gaskiya. Ya ƙuluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma shahidin, ka rubuta mu cikin wato ashahidin, ma'ana masu shaida. To a nan wato abin da suka kasance suke faɗi kenan: ya Allah, mu dai mun yi imani, ka kuma taimake mu, ka sanya mu cikin wato masu yin shaida ta alheri, wato waɗanda suka sun tabbata akan irin wannan hanya ta ƙwarai. To shine abin da sukan faɗa su waɗannan ɗin. Kuma abin da wannan aya take nufi, wannan aya kan wa aka saukar da ita, shine malam yake cewa kamar yadda ya zo wato cikin tafsirin Tabari, wannan aya an saukar da ita ne game da shi wannan sarki mai adalci, wannan sarki na Ethiopia ake ce ma Annajashi, da kuma jama'ar da suke da shi na malamai da suke na fada, lokacin da Ja'far ibn Abi Talib yayi magana a madadin sahabbai, a madadin ma wato ɗan saƙo ne shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi bayanin saƙo na musulunci da kuma menene wato musulunci ke ɗauke da shi zuwa ga duniya. Musulunci ya taho ne yana nuna ɓatanci ga Kiristanci? Musulunci ya zo ne yana nufin tayar da fitina ko tayar da tarzoma? Ya yi bayanin abin da musulunci ke ɗauke da shi na saƙo. Wannan dalilin ne da ya sa sai ya zamanto cewa suke ta zub da hawaye, suka ga cewa ashe kenan wannan ana yi ma musulunci yarfa ne, ana kuma nema ne a yi ma musulunci ta'annuti. Su sai suka ƙi, suka zaɓi adalci, suka kuma zaɓi gaskiya. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake bayar da labari na ainihin wannan waƙi'a da ta faru, cewa ga irin yadda suka kasance wato suke. Wannan shine dalilin wato abin da Allah Maɗaukakin Sarki faɗa ɗin. To sun kasance ma suna yin addu'a: ya Allah, ka sanya mu cikin wato ashahidin. Ana ya Allah, muna roƙa ka sa mu tare da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne ashahidin ɗin. Ai ashahidin hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun shaida cewa manzon Allah ya isa da saƙo, kuma sun shaida ma annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa su ma sun isar da saƙo na addini na yin bautar Allah kaɗai, ka a bauta wani Allah, zuwa ga al'ummominsu. Mun fahimta ai ko?
Kuma aya ta Alqur'ani ma ta tabbatar mana da haka a cikin Suratul Baqara, ita ce aya ta 144, cewa wannan al'umma ta fifici kowace al'umma. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Dalilin da yasa kenan muka sanya ku a cikin al'ummomi ku kuka fi kowa, litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zama ku ne shaida akan dukkan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shi ko manzon Allah ba fa ku za ku mai shaida ba, shine zai zama shaida akan ku. Yanzu jama'a, kowanne daga cikin mu fa ya shirya, manzon Allah zai zama shaida akan ka. Jama'a, muna fahimta? Kowanne daga cikin mu nan manzon Allah zai zama shaida akan shi. Idan kai, Allah zai sanar da shi, zai yi shaida. Abun nan da ka kasance kake yi, manzon Allah zai yi shaida akai a wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa baya tambayan mutane idan ya isar da sako cewa da Allah na isar, ku zama min shaida. A'a, ya Allah ka zama shaida, na isar da sako, ya Allah ka zama shaida. Shi Allah ne shaidan shi. Manzannin da suka gabata mu ne shaidar su. Mun fahimta ai ko? Mu kuma fa manzan Allah ne shaidan mu, shi zai shaida akan mu. To shi yasa kowa sai ƙoƙarin ya gyara. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da ashahidin din kuma da ya ɗauka ana nufin su ne humul qa'iluna la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wayanda ake suke addu'a, ya Allah ka sanya mu cikin wayannan jama'a wayanda suke ashahidin, ma'ana wanda suka shaida cewa ba wanda ya cancanta a mai ibada sai kai, kuma lalle Annabi Muhammad, su ba su cikin masu shakka, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Sai na uku kuma ashahidin shine humul ladina yashhaduna anna ma anzaltahu ila rasulillahi min alkitabi haqq, suka shaida cewa lalle ne abin da ka saukar wato a cikin wannan littafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ne gaskiya ne. To wannan shine bayani wanda ya tabbata akan haka. Na'am, sai aya ta gaba.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
To nan suna magana su dai wayannan mutanen, har yanzu su ake ba labari a kansu. Suka ce a wa malana, shin to menene ma mu ya same mu, ko menene zai hana mu, la nu'minu billah, me zai hana mu mu ƙin imani da Allah, wa ma ja'ana min alhaq, ko mu ƙin imani da abin da ya zo mana daga Allah na gaskiya, wa natma'u, ala halin muna kwaɗayi, muna tsammani, an yudkhilana rabbuna, ubangijin mu ya shigar da mu, ma'al qaumis salihin, tare da mutanen nan waɗanda suke salihan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To me zai sa ba za mu zamanto haka ɗin ba? Mun gane ai ko? Waye alqaumus salihin? Wanda ake ce ma alqaumus salihin su ne wato al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma shi manzan nasu mai karamci, kamar yadda haka ya tabbata daga ainihin an Ibni Zaidin annahu qala alqaumus salihin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu. Wayannan da suke cewa wannan imanin da muka yi, me zai hane mu ba mu yi irin shi ba, alhalin cewa muna tsammanin Allah maɗaukakin sarki ya shigar da mu cikin gida na ni'ima tare da wannan jama'a waɗanda suke salihan bayin Allah? To su waye wannan salihan bayin Allah? Shine ana nufin cewa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, su ake nufi da alqawmus salihin, kamar yanda ainihin malam ya faɗi. To shine malam yake cewa wa hadha khabarun min Allah ta'ala. Al-Imam tabari yana cewa wannan labari ne kenan kai tsaye daga Allah madaukakin sarki wanda ambatan shi ya ɗaukaka, an haula'i alqaumil ladhina wasafa sifatuhum fi hadhihi al-ayat, game da wa'annan mutane da Allah ya siffanta mana su a wa'annan ayoyi uku, annahum idza sami'u ma unzila ila rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, cewa su a duk lokacin da suka ji abin da aka saukan ma annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min kitabihi, daga cikin Alqur'ani, amanu bihi, suna yin imani da ko menene suka ji, wa saddaqu kitaballah, kuma suna gazgata abin da littafin Allah yake yin nuni akai. Wa qalu, suka ce, malana la nu'minu billah, menene ya same mu da ba za mu yi imani da Allah ba? Ya kulu kenan, me suna cewa kenan? La nuqiru bi wahdaniyatillah, haka za mu zamo kaman banza, ba za mu tabbatar da kadaituwar Allah ba, wato a wajen cancantan shi na abauta mishi. Me zai same mu ba za mu yi haka ma?
Wa ma ja'ana min alhaqqi, da kuma duk abin da ya zo mana na gaskiya, ai wa ma ja'ana min indillahi min kitabihi wa ayi tanzilihi, da kuma abin da ya zo mana daga Allah daga cikin littafin shi da ayoyin da ya saukar. Wa nahnu natma'u bi imanina, mu kuma alhalin muna kwaɗayi, muna tsammani da wannan imanin mu, an yudkhilana rabbuna ma alqawmi salihin, da ubangijin mu ya shigar da mu tare da wannan jama'a waɗanda suke salihai, shine wato annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban shi. Me zai sa ba za mu zamo haka ba? To suka ce an yudkhilana, suna nufin da ya shigar da mu, kaga ya shigar da mu zuwa ga abun da yayi alƙawari na sakamako, wato na sakamako na alheri ga wayannan da suka yi imani. Yani bil qaumis salihin al mu'minina billah at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na ido bai taba gani, kunne bai taba ba, kuma ma bai taba ɗarsowa ba ga tunani irin na mutum, ko ga tunani ma irin na dukkan halitta daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya musu irin wannan sakamakon. Sakamakon kuma na abun nan da suka faɗi, Allah ya musu sakamakon mai jannatin, wato gidajen ni'ima guda ɗaya ba, gidajen daban ba guda ka kamar yadda yana daga cikin wato jin daɗin duniya, kaga a nan mutum yana da gidaje a wurare daban-daban, duk inda ya tafiya da masauki. Gidajen nashi ma inda yake yana da wani wuri, idan an dame shi ya tafi can ya huta. Da ma dai hutawa zai yi, ya tara malamai a yi karatu, a karanta Alƙur'ani, kamar yadda mu da muka zauna wurin neman ilimi, akwai waɗanda suke sun ware gidaje cikin ma'abota dukiya. Yana nan a ƙasashen Larabawa sukan yi haka, sai su ware gidaje, sai a mai da gidan ta zama maka gida ne kawai za a ware shi, a ce wannan gidan an tanaje shi ne don lokaci lokaci kawai, sai a zo a buɗe a zauna a dinga karantar da mutane kamar yadda ake ma masallaci. Duk wanda ke buƙata ya shigo a karantar da shi Alkur'ani, a fassara, a haɗu gaba ɗaya, a sha shayi, a ɗan ci ainihin wani abin tauna, tashi a tafi. To amma mu daga nan sai aka tanaji irin wayannan gidan na sharholiya. Wani wato ya tanaji wayannan gidajen inda ba a san shi ba, can zai je ya zauna ya ta masha a sha a can, a sha abin da za a sha na a kuma ainihin yi ɓanna na irin ɓannar da ake so za a yi. Za a kawo mishi wato mata lalatattu ko samari da za a kawo mishi lalatattu, ya yi masha a shi a can. To wannan abin takaici ne. To waɗanda suka nisanci irin wannan hanya, suka yi imani da Allah, to Allah ya yi musu tanajin gidaje daban-daban, suna da masauki wurare daban-daban. Kamar yadda in an ce gidan aljanna, ba wai in an ce ma gida ne kamar yadda nan gidanka gida guda ɗaya in ka shiga shikenan ba. A'a, wuri ne daban-daban, masauki ne. Kuma gidanka ya fi duniya da abin da ke cikin duniyan nan. Kowanne idan Allah ya mai arziki ya shiga cikin aljanna, to gidan shi ta fi duniyan nan girma. Ba kawai ta fi ai wannan unguwan da muke ciki ba, ba kuma ta fi wannan jihar da muke ciki ba, ba wai ta fi wannan ƙasar da muke ciki ba, ba wai ta fi wannan continent ɗin da muke ciki ba. Ana nufin ta fi dukkan duniyan baki ɗaya da yadda muke ciki. Shi yasa jama'a, wanda bai bi hanya ta Allah ba yayi asara, ya kuma taɓe taɓewa da take mai girma. Sannan irin wayannan gidaje, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin irin wayannan gidaje. Ma'ana ƙoramu da suke cikin aljanna kuma daban-daban ne. Masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun, misalin aljanna wanda aka yi ma masu tsoron Allah alƙawari, fiha anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ambaci cewa ƙoramu da ake faɗi, akwai ƙoramu na ruwa wanda yake ba mai canzawa ba, wanda yake ainihin ruwa tantagaryen tataccen ruwa. Akwai ƙoramu na ainihin wato nono wanda yake kala-kala na irin yadda ake sarrafa shi kamar yadda muke gani, amma wanda ido bai taɓa gani ba kuma kunne bai taɓa jin irin shi ba. Sannan kuma da ainihin wato ƙoramu na abin da ya shafi wato giya, ba irin wannan giya wacce take ɓatar da hankali kuma take lalata tsari na jiki ba, take kawo cututtuka, take ainihin wato sanya mutum cikin kunci, ko ya zamanto kamar dabba yana ayyuka irin na dabbobi, ba irin ta ba. Wannan abun sha ne wanda yake mai gauraye da ƙamshi kuma mai daɗi, wanda kuma ainihin wato ba a ƙosawa da shan shi. Kamar yadda za ga cewa mashaya giya Ba shi yasa za ga wani ba kawai yana shan giyan ma yana zaune ma yana fitsari, yana zaune a inda yake shan giyan, yana zaune yana ci gaba da yana fitsari. Akwai wani mawaƙi fitsararre ne na a faɗa, wanda yake yana zaune yana waƙa. Kai, Allah mun gode maka, an samu canji. Da kun san kaman irin yanzu bayan la'asar sai ka ji ana yawo da speaker ana faɗi, yau wane zai yi wasa a wuri kaza. Ka ji an tafi can wannan anguwa, yau wane zai yi wasa. Ana nufin wato daga cikin mawaƙa wani zai tafi zai je yi waƙa, da haka ake yi. To akwai wani mawaƙi daga cikin su fitsararre ne na a faɗa, yana zaune yana waƙa yana shan giya, kuma giyan in yana sha idan ta kai ta mai kat, wani lokacin ma yayi amai kuma ya ci gaba da waƙan, wani lokacin kuma yana sha yana fitsari, yana nan da a zaune. A haka zai yi a gama ya tashi jiki da najasa. Wannan tabara. To kun ga kenan me ya nuna mana? Ainihin ashe masu shan giyan nan kan ba ta isassu, ba sa ƙoshi. To ita ma wannan giya ta lahira, ma'ana kenan ba giya ce mai batar da hankali ba, ta da matsala. To amma kuma mutanen da suka shiga aljanna, Allah zai sa musu shan wannan, san shan wannan abun wanda shan ta za a ji ba a kosawa, kuma ita babu cutuwa. To wannan shi yasa kamar yadda nan aka haramta mana shan wannan dan ba ta da amfani, ko masu sha ta nemi su amfani su, to amma ba ta da amfani ga musulmi, shi yasa aka haramta shi. Duk da masu sha ta nemi musu amfani, to sai aka ce ku yi haƙuri har zuwa kiyama, akwai wacce za a yi muku tanaji wacce take da amfani, kuma ba za ku samu kosawa ba wurin sha, sai mutum ya ta sha don samun wato cikakken jin daɗi din. Akwai ire-iren wayannan din. To sannan kuma akwai ainihin wato ƙorama, wato ta zuma, ba irin zuma ta duniya ba. Kai, amma duniya ba ta da daraja. Ita wannan zuman da muke gani wanda yake kake sa kuɗi mai yawa, kashi ne ba, kashi ne na ƙudan zuma da ake tattara shi, wanda ita zuman take gadi, wanda ma duk da kashin ne ma kuma an kaje sha sai ka wahala, saboda ita zuman na da sojoji da suke gadin wannan kashin. In mutum ya taho ainihin wato si kanshi, sai dai irin wato hatsabibanci na ɗan adam da yake bin hanyoyi har ya je ya samu, har a samu ana amfani da ita, amma kashi ne. Turare yanzu daga gani jinin barewa ne, jini ne. Kaga wannan ya nuna maka duniya ba ta da daraja. To amma waccan zuman ita ba irin wannan bace ba. Shi yasa ya ce min asalin musaffa, daga jima wacce take tatacciya ba kashi ba. Wannan duk su ne ƙoramu da suke gudana a cikin wato gidan nan na aljanna. To Allah madaukakin sarki yana bana bayani cewa fa asabahum, Allah ya ba su wato lada bima qalu, da abun nan da suka faɗi, ya ba su lada ga jannatin, gidajen ni'ima, ma'ana abin da ya musu na sakamako kenan, tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wayannan gidajen. To kuma dai abun wannan Hausa ana cewa laifin daɗi ƙarewa ko tsufa. Wato inda daɗi ke da cikas shine wanda ke cikin jin daɗin a ce ya tafi ya bar daɗin, ko yana raye daɗin ya ƙare, to wannan daɗin bai da amfani. Daɗin da kake kana cikin ganiyan samun shi, ana ganiyan yi, sai a ce an waye gari wannan daɗin babu shi. Kai, abin yana ban takaici. Ko an waye gari kai mai daɗin an ɗauke ka, abin nan yana da ban takaici. In ba dan da sakamakon da za a samu a lahira ba, a ce mutum yana cikin daula na mulki ko yana cikin daula ta dukiya, sai a ce yau an rasa shi, ba shi raye, ya bar duniyan. To kaga ya asara abin da yake da shi kenan. To amma idan ya tafi kiyama ba zai burin ya dawo nan duniya ba. Me yasa ba zai burin ya dawo nan duniya ba? Domin a san da ya mutu ku kuke kuka aka rufe shi, baya burin ya dawo nan duniya. Saboda me ya bari a duniya da zai zo ya ɗauka? Wanda kadai zai burin ya dawo nan duniya dan yana ganin cewa wannan wahala da na fita daga cikin tankar dawowa, a'a, ga 'ya'yanka fa a can da ƙanana da manya, ga matanka, ya ce duk bai burin da ya dawo. Wanda zai burin ya dawo kawai wanda ya mutu wurin ɗaukar kalmar Allah a wurin jihadi fi sabilillah ya mutu, shine zai yi burin ya dawo. Shi yasa manzon Allah yake cewa ni ina burin a kashe ni fi sabilillah, sannan a rayar da ni, sannan a ƙara kashe ni, sannan a rayar da ni, sannan a ƙara kashe ni. Manzon Allah ya faɗa haka, kuma ya faɗi cewa wanda ya yi shahada saboda abin nan da ya je ya taras, zai yi burin ya ce ya Allah, da ma dai a ƙara dawo da ni duniya, a karɓi rayuwata, sannan a ƙara rayar da ni, a karɓi rayuwata, na abin da ya gani. Ya ce to burin da kake yi an cika maka shi, amma wannan Allah ya riga ya zartar cewa rayuwa guda ɗaya ce kuma mutuwan nan guda ɗaya ce. Shi yasa kai sakaci da wannan rayuwar da kake da ita, tana da matuƙar muhimmanci, kuma mutuwan nan ba faɗi maka lokacin da za ka yi ta ba. To wanda kaɗai ya mutu wurin ɗaukaka kalmar Allah shine zai wurin dawowa duniya. Amma duk mutumin da ya dace a lahira To idan ya mutu ba zai burin da ya dawo nan duniya ba. Shi ko wanda zai ce da ma dai a dawo da shi duniya ko ya gyara, to dama bai yi da kyau ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce mai shi kenan, saboda ainihin al'amari ya riga ya tabbata. Wannan abin da Allah maɗaukin sarki sai kuma a can ya yi mana magana cewa khalidina fiha, a can fa dawama za a yi, babu maganan gushewa. Wannan ni'ima tabbatacciya ce, ba za ta gushe ba, ma'ana a gobe kiyama kenan. Wa zalika jazaa'ul musinin, kuma wannan shine irin sakamakon da Allah maɗaukakin sarki yake yi ga waɗannan da suke masu kyautata yin ibada ga Allah maɗaukakin sarki. Na'am, sai aya ta gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce mana wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirce ma wato addinin Allah, ma'ana sun kafirce ma Allah, sun kafirce wa manzon Allah, kuma sun kafirce ma wannan addini da ya zo da shi, sun kafirce ma ayoyi na shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa kadzabu bi ayatina, kuma duk abin da ya tabbata na ayoyin Allah na shari'a sun karyata su. Abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani don mutane su rayu a kai na addini da kuma abin da ya faɗi zai yi sakamako, sun ƙaryata hakan. To Allah maɗaukakin sarki ce ula'ika, masu irin hakan, ga abin da tabbata gare su, su ne ashabul jahim, ma'ana ma'abota wato wuta mai daɗuwa. Ma'abota wuta mai daɗuwa ita ce annaru shadidatul ittiqad, ita ce wuta wacce take mai tsananin ruruwa, ma'ana wuta wacce take mai tsananin ruruwa. Kaga wutar da take mai tsanani kullum ƙara haɓaka take. To wa'annan inda aka yi musu tanaji na za su shiga kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. Sai aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wato wannan wata baiwa kenan da Allah maɗaukakin sarki ma ma'abota imani. Shi yasa abubuwan da aka haramta mana, idan an kwatanta su da abubuwan da aka halatta mana, kaɗan ne su. Abubuwan da aka haramta mana sun fi zama kaɗan, abubuwan da aka halatta mana sun fi yawa. Kuma abubuwan da aka halatta mana, idan an zauna an yi nazari, za a ga su ne kaɗai wato zaman lafiya a gare mu. Su kuma abubuwan nan da aka haramta babu alheri a cikinsu. Shi yasa za a ga cewa waɗanda ba su yi imani ba amma suka biyo hanya ta ilimi, sai ka ji wani zubin suna ta cika duniya da ɗimi da ainihin suna ta kwakwazo na cewa mun gano abu kaza yana kaza. Mu ko da ma mun riga mun sani wannan abubuwa ne da musulunci ya yi bayanin su. Kamar a ce wasu abubuwa an tabbatar da cewa cin su na haifar da cuta da ire-iren bayani irin haka. To dama mu musulunci ya riga ya tabbatar mana hikimar kenan da ke cikin haka. To shi yasa Allah madaukakin sarki anan yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku saki ku haramta abubuwa na jin daɗi waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya halatta muku. Kar ku haramta wa kawunanku abubuwan da za a ci da abubuwan da za a sha da kayayyakin da za a ɗaura a jiki da kayayyakin da za a yi amfani da su da gidaje da za a gina, na abubuwan da Allah ya halatta muku, komai tsadansu, in dai za ku iya wato mallakan hakan, za ka iya sa kuɗinka ka sayi kayayyaki mai tsada, Allah bai haramta maka ba. Ka sayi kayayyaki da abubuwa masu amfani da abubuwan da za ka ci mai tsada, Allah bai haramta maka ba, kuma kaka haramta ma kanka haka. Wannan aya tana yin suka ne ga wasu mutane da kamar suna son su koyi da waɗannan mutane, wato daga cikin nasara, waɗanda suka matsa wa kansu, suka zaunar da kansu a ainihin suka haramta wa kansu mata, shi yasa su aure wa kansu daɗi, shi yasa suka samu kuntatacciyar rayuwa. A ƙarshe kuma da matan da suka haramta wa kansu mata, sai shaiɗan ya biyo su. Da shaiɗan ya biyo su kuma, sai suka dinga faɗa ma irin yaran nan da ake ce ma shagiri, ma'ana irin yaran nan da suka kama da mata, yara waɗanda ba su kai ga matakin yin gemu ba. Shi yasa idan ka tafi mafi yawancin waɗannan Kisisi ɗin nan, fada-fada ɗin nan, da rabar rabaran ɗin nan, idan ka tafi musamman dai a ƙasashen Turawa, za ka same sun fada cikin wannan matsalan na fadawa yara ƙanana. Sun ƙi yin aure kuma sun komo suna fadawa yara ƙanana. Wani zubin ma kuma sun ƙi yin aure na inda za a yi aure ingantacce, sai su komo suna fadawa cikin zinace-zinace. To shine haramta abin da Allah ya halatta maka inda yake, inda zai kai ka kenan. Shi yasa abin da Allah ya halatta maka ka takaita akai, ka ku haramta wa kawunanku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibat ma ahalallahu lakum, ka ku haramta wa kawunanku abubuwa masu daɗi wanda Allah ya halatta muku. Qul ya lil ladina amanu fil hayatid dunya, dama an yi su ne ga waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya. Kowa da kowa ma ya iya samun amfani, kuma ya tabbata gare ku a ranar kiyama, ku kaɗai ya keɓanta gare ku. To wannan kenan. Wala ta doka, da kuma ku sake ku ƙetare iyaka daga abin da aka halatta muku ku fada zuwa ga wanda ba a halatta muku ba, ma'ana ku fada zuwa ga haramci. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, domin Allah baya kaunan waɗannan da suke masu ƙetare iyaka. Mun fahimta ai ko ma'anan wannan aya? Ya man amantum billahi wa saddaqtum rusulahu wa aqarrtum bi kutubihi wa bi malaikatihi wa qada'ihi wa qadrihi wal yawmil akhir, ya ku waɗanda kuka yi imani da waɗannan rukunai na imani, ya haula'i, ya ku waɗannan, la tuharrimu ala anfusikum ma ahallahu Allahu lakum min at-tayyibat, kar ku saki ku haramta wa kawunan ku abin da Allah ya halatta muku na kayayyakin jin daɗi, min al-ma'akil, na abubuwan ci, wal masharib, da abubuwan sha, wal malabis, da abubuwan ɗaurawa tufafi, wal masakin, da kuma abubuwa na abin da ya shafi wuraren zama, wal manakih, da abin da ya shafi aure, allati tashtahiha nufusukum, wanda rayukan ku ke sha'awa, wa tafu ilaiha qulubukum, kuma zukatan ku ke yin sansare fa zuwa gare su. Wala tatajawazu ma haddahu Allahu lakum, ka kuma ku saki ku ƙetare abin da Allah ya halatta muku zuwa ga haram. Wata harim fatuharrimu ma ahallahu Allahu lakum, ka kuma ku saki ku ƙetara zuwa ga haramta abin da Allah ya halatta muku. Wa dhalika almazkur, wannan abin da aka ambata, li'anna qauman qad haramu ala anfusihim lahma, domin wasu mutane sun haramta wa kansu cin nama, wa akharuna, wasu mutane kuma haramu ala anfusihim nikaha, sun haramta ma kansu yin aure. Wa ghayrihim akhadha ala nafsi an yasuma wala yuftir, wasu kuma suka ce a ni shikenan kullum ba zan ci abinci ba, azumi zan tayi. Wa an yaquma min al-layli la yaftur, wani kuma ya ce ban ƙara bacci, gaba ɗayan daren sallah zan ta yi. Allah ya ce ka ku yi haka. Mun gane ai ko? To wannan shine abin da ake nufi kenan, abubuwa masu abu shi ne. Haka ma al-Imam Tabari yake cewa, wato kamar yanda nan shi malam yake cewa, wannan yayi nuni ne zuwa ga hadisin nan da al-Imam al-Bukhari ya fitar na hadisin Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yadda. Wasu mutane su uku sun tafi wurin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya game da ibadar da Annabi ke yi wanda bai yin ta a waje, yake yin ta cikin gida da daddare. A lokacin da aka ba su labari, sai suka ga cewa kaman ai yayi kaɗan. Faqalu, suka ce, wa aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, mu ina za a kwatanta mu da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Allah ya gafarta mishi duk abin da ya gabatu da abin da ya jinkirtu na zunubin shi. Ɗayan sai ce, amma ana, amma ni fa ana usalli laila abadan, ni kullum da daddare bacci zan ta yi. Kaga ana so wani lokaci na iyalinka ne, ka ware wani lokaci na iyali, ka ware wani lokaci na hutawa, ba ka ce gaba ɗaya ko da yaushe sallan ba. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma ya ce, ana asumu dara wala uftir, ni kuma kullun zan ta azumi, ba zan ƙara cin abinci ba. Wa qala akhar, an ɗayan kuma ya ce, ana atazil nisa, ni kuma yanzu gaba ɗaya ba ni ba mata, babu maganar ne aure, saboda kawai wala atazawwaju abadan, ban ƙara aure har abada. Wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal, manzon Allah da ya zo sai ya ce, antumul ladhina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza da kaza. Amma wallahi inni la akhshakum lillah, ni dai yanzu ina rantsuwa da Allah cewa na fi ku tsoron Allah. Akwai shakka game da haka? Wa atqakum la, kuma lalle ne na fi ku takawa. Lakin ni asumu, sai dai nan ina azumin, wa uftir, kuma ina cin abinci, ba kullum nake azumi ba. Sannan kuma ya ce, wa arqudu, kuma ina kwanciya bacci, ba wai gaba ɗayan dare kuma haka nake kika matse ba. Wa atazawwaju nisa, kuma ina aure da mata. Kamar raghiba an sunnati, wannan sunna ta ce, duk wanda ya kyamaci sunna ta, falaysa minni, ba da gare ne yake ba.
Ma'ana baya kan hanya ta, baya kan sunnata. Saboda haka abin da yake fatan ya samu ba zai samu ba. In wanda ya ce zai haka, to yana kan hanya ta nasara kenan, wayannan da suka ce su ba za su yi aure ba. Mun fahimta ai ko? Wannan abin da yake kenan. To shine malamai suka ce ita wannan aya da ire-iren wayannan ayoyi da kuma wannan hadisai wato raddi ne, ma'ana ala ghulatil mutazahidin, akan ainihin masu wuce gona da iri daga cikin masu zuhudu, wa ala ahlil batala min al mutasawwifin, da kuma masu zaman banza daga cikin sufaye, irin wayanda suke zaune ba su da sana'a, masu zaman kashe wando daga cikin sufaye wayanda suka zaɓi irin wayannan hanya. Idh kullu fariqin minhum qad adala an tariqihi, domin kowanne ya kauce wa hayyan manzon Allah, wa hada an taqiqihi, kuma ya kauce game da tabbatar da abin da ya nufa din. Qala Tabari: la yajuzu li ahadin min al-muslimin tahrimu shay'in mimma ahalla Allahu li ibadihi al-mu'minin ala nafsi. Al-Imam Tabari ya ce baya halatta ga kowa daga cikin musulmi da ya haramta abin da Allah ya halatta ma bayan shi mu'minai akan shi, min tayyibatil mata'im, na abubuwa masu daɗi na abinci, wal malabis, da abubuwan sawa, wal manake, da kuma abin da ya shafa aure, idan khafa ala nafsihi, idan ya ji ma kanshi tsoro, bi ihlali zalika, da halatta haka, bi haga wannan, ba'd al'anati wal mashaqqa, wani ɓangare na wahala. ولذلك رد النبي صلى الله عليه وسلم التبتل على ابن مظعون. Akwai wani sahabin manzon Allah da shi da manzon Allah an shayar da su tare, saboda haka dan uwa ne na manzon Allah wurin shayarwa. Shi sai yake neman kawai ma kanshi dandatsa, ma'ana dan ya zamanto cewa kenan mace ba ta da rabo wurin shi, ya zama ba maganan aure. Manzon Allah ya ce mai to haramun ne. Mun gane ai ko? Fa sabata annahu la fadla fi tarki shay'in mimma ahallahu Allah li ibadi. Sai ya tabbata babu wani falala cikin wato wani abin da Allah ya halatta ma bayi ka ce kai ka nisanta. Kamar yanzu wani mutum ya ce, a ni ai ni ba ni ba sa kaya mai kyau sai dai koɗaɗɗu, ko kuma ni ai ba ni ba cin wani abinci mai maiko ko wani mai daɗi, to babu falala ciki. In ma ka yi wahala kai. Ko wanda zai ce ai ni saboda falala ba tafiya, ya ce kawai ni in na tashi tafiya duk inda za ni sai dai in tafi a ƙasa, to babu falala dai, wahala kake yi ta manza, ba wata falala. In dai ba daga gida ne zaka taso ka tafi masallaci ba, shine za a ƙirga lada na takunka, ko daga ofis da kake kai alaula daga nan ka tafi masallaci, to shine zaka samu lada. Amma haka ka ce kai saboda falala ce zaka dinga tafiya a ƙasa, ba za ka hawa abun hawa ba, ba kuma wai da nufin cewa za ka yi ainihin liyaka badaniya ba, ma'ana kamar exercise ba shi ba, haka kawai wai akwai falala, to babu falala a ciki. To wannan shine takaitaccen bayani, kuma ƙarshen zama na yau kenan. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ba mu ladan shi. Abin kuma da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ga abubuwan da muka yi na kuskure. Kuma kamar yadda aka sani, akwai dama, yau ne zama na farko, amma mun kasance mukan bayar da ainihin wato piece of paper domin rubuta tambayoyi, saboda idan wannan tambayoyin suka iske mu sai mu amsa su. To saboda haka akwai dama ta yin haka ɗin in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Yau mun tsaya aya ta 87, gobe kuma za mu tashi a aya ta 88 insha Allah. To mana yi mana addu'a ko?
Ka karanta fara ibada, Allah ka amsa mana, Allah ka sa mu cikin bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Abubuwan da ke damun a rayuwar nan, birni da ƙauye, muna fata Allah ka mana sauƙin rayuwa. Allah ka gafarta ma iyayen, ka gafarta malaman masu rai kuma ka sa mu da su lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا اغفر لنا ما فعلنا من الذنوب واغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.